Malam, dan Allah a an samun tambayan nan, a ɓoye sunana, to an ɓoye sunanki. Wai da gaske ne mai ba da baya rasa? Tambayan kenan. Amma ta kawo misalai sai take cewa baya rasa. Malam, miji na ƴan uwansa suna damunsa da buƙatu kala-kala, tun daga kan iyaye har ƙanne har ƴan yayyansa, shi kuma ba wai kuɗi gare shi ba. Kafin ya amshi sadari kowa da buƙatunsa, shi baya aje komai dai a taƙaice kenan. Kuma shi in ya shiga babu, ni matarsa ba zan iya cewa ƴan uwan shi su bani ba, ko na tambaya ba za su bani ba. Malam, ka yi min cikakken bayani akan wannan damuwar tawa.
To, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da abin da ya shafi sadaka da taimako shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi, ya ce ya rantse da Allah, ma na ƙasar sadaqatun min malin, ba wata sadaka da taɓa rage wani abu a cikin arziki. Abin da ita bata hararo ba ko bata hango ba shine wato abin da annabi yake nufi a cikin wannan hadisin ba wai zahirin dukiya ba ne, albarkarsa da kuma ci gaban samu. Ina fata fahimci wannan. A yanzu misali idan kana da naira 10,000 aljihunka, sai wani ya zo sai ka bai sadakan 5,000, ya ragu ko bai ragu ba?
Ya ragu.
To a gurin Allah bai ragu ba.
Na'am.
Saboda abin da Allah zai yi rewarding ɗinka da shi da albarkar da wannan 5,000 ɗin da ta rage za ta yi, inda kana da 20,000 ma ba za ta yi maka abin da wannan 5,000 ɗin za ta yi ba. Shine abin da ake shine abin da siyakin hadisin yake nuna. Sannan kuma da ci gaba da samu da buɗi da Allah tabaraka wataala zai zo wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sai Allah ya ci gaba da arzika ta inda baka sani ba. Amma a nan wajen akwai wani fiqihu. Shi fiqihun nan shine Allah tabaraka wataala da ya daura wa mutane mas'uliya, kowa an daura mashi mas'uliyarsa, akwai primary akwai secondary. Primary responsibility na mutumin da yake da iyali shine ya ciyar da iyalinsa. Abu na farko iyayensa, abu na biyu ‘ya'yansa da matarsa ko da matansa, waɗannan su ne akan gaba. ‘Ya'yan ‘yan uwa, duk wani ɗan uwanka da ya haifi ɗansa, kai yanzu secondary responsibility ne ka taimaka masa.
Ba akan wajibi ba ne.
Ba primary ba ne. Primary responsibility na gaya mana daga iyaye sai su iyaye, ƴaƴanka da matanka wanda kai ka haifa, wannan Allah zai tambaye ka ka ciyar da su ko baka ci da su ba. Amma idan kana da fadl na arziki, wani falala daban wanda ba wannan ba, idan baka ba ƴan uwanka ka taimake su ba, su ma Allah zai tambaye ka me yasa wa'annan baka bayar ba. Saboda inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, sai kaga akwai maganan kuma ulil qurba da waɗanda suke wato ainihin makusanta. To a nan wajen Allah tabaraka wataala yayi mana mizani akan harkar sadaka. Allah tabaraka wataala ya gaya mana ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kada ka sanya hannunka ya zama ka riƙe shi har zuwa wuya, wato baka bayarwa kenan. Wala tabsutuha kullal bast, shi wannan mijin nake so ya ji. Wala tabsutuha kullal bast, kuma kada ka baza shi iyakacin bazawa ga baki ɗaya, ka ba da abin da yake hannunka ga baki ɗaya. Manzo Allah tabaraka wataala ya ce zaka zauna kai kana maluman abin zargi. Yanzu matar abin da take zargin sa shine baya iya ɗaukan nasu nauyin, amma kuma yana bayarwa. Inda yana ɗauke mata nauyi da ba za ta yi wannan tambayar ba. Ka fahimce ni?
Kuma wani lokaci wurin ƙoƙarin sai ya yi ɗin don ya gamsan musu, ita kuma ita kuma nata sai ta haƙƙi sai ya faɗi.
Har shi ita za ta zo ba ta da shi. To idan kuma za ta je gurin su ba za su bata ba.
Ba a'a.
Ka san dalilin da yasa ba za su bata ba? Saboda shi idan yana ba su, ai annabi ya riga ya faɗa ya ce yadul uliya khairun min yadis sufla.
Khairu.
Shi hannun sama shi yafi alkhairi akan hannun ƙasa. To wani lokaci hannun ƙasa ma idan hannun sama idan ya zo ya tambayi na ƙasa ba ya dama za a yi ba. Za ce ka ji ta da wayo. Mu da mijinta yake taimaka mana shine yanzu mu za ta su ma a nasu tunanin yana yi musu ne saboda ya gama da na gidansa. To kada ya bari dalilin atifa da son ka taimaka wani idan ba yana cikin matsananciyar larura, kai kana ganin ga naka abin, kai ka bar wannan mas'uliyar ka tafi ba. Sai dai idan mas'uliyar ka ta zo ba ta larura ba ne. Misali yanzu mutum ne ya zo ga ɗan ɗan uwansa nan bai da lafiya yana asibiti, kana da naira 30,000, abinda ake nema a warkar da wancan 15,000 ne, kai kuma 30,000 nan kana so ka je ka biya makarantar ɗanka. Ka gane ko? Shi wancan yana kwance ba shi da lafiya. A nan wajen dole za ka yi muwazana. Kuɗin makarantar ɗan nan naka a lafiye yake, ko a gida ya zo na bai je makaranta ba, shi wancan idan ya tashi ya lafiya ya fi muhimmanci akan kana gani ka je ka biya kuɗin makarantar ɗanka saboda kai ka fi son ɗanka fiye da ɗan wani yana kwance a asibiti. To irin wannan shi ne ake dubawa. In kuɗin makarantar za a karɓi 15,000, to sai ka kai wa makarantar 15,000 ka ba su haƙuri, kuma ka je gurin ɗan ɗan uwanka ka ba su wannan 15,000 ɗin da ta rage. To idan ka yi wasa ita kuma in Allah ya ga dama sai ya baka 150,000 ka biya 15 ɗin kuma ka biya sauran bukatunka.
Ka samu saura na
Shine abin da ya kamata ita ta lura da shi, kuma shi ya gane wannan cewa rashin ɗauke musu nauyi. Amma ni kullum idan mace ta yi tambaya nakan ji tsoro kafin na ba da amsa.
To saboda me?
Ai ita mace fa idan ka ji ta ce ba a yi mata adalci ba, to ba a mata abin da ranta yake so ba.
O shi ne.
Saboda haka ita tambayar ta sani cewa mu mun ba da tambaya ne a matsayin baya iya sauke mata nata nauyin da ita da 'ya'yanta. Amma idan yana saukewa, ita ce bata gamsu da nauyin da yake sauke mata ba. To wannan kuma wani abu ne fa wanda Allah ne kaɗai ya san shi. Dan tana iya yiwuwa idan mace ta sa san rai, duk abin da aka yi mata sai ta nuna bai ishe ta ba. Ita ta fi so ta yi dominating wannan arzikin, 'yan uwan nasa ma ya zama ba sa samu. Akwai waɗanda suke da wannan zuciyar. To idan irin wannan ne, to ni ba akai na ba da amsa ba. Ni abin da na ba da amsa akai shine shi mijin baya iya sauke mata nauyinta na wadatar abin da za ta wadata ita da 'ya'yanta. Sai ta fita kuma a wani lokaci ta nemo, bayan yana Allah ya bashi wadatar da zai yi musu wannan. Shi ya je ya sadakar. In kana ba mutane sadakar ₦10,000 a cikin albashinka, idan ka ga iyalanka suna shigan matsala, to ka mai da shi 5,000 mana.
Gaskiya fa. Wallahi.
In ya gagara ma ka mai da shi 2,000, ai ba kuma ba ne shi abin da zaka bayar na sadaka albarkarsa kawai ake nema. Shi kuma wancan ka rage masa wani dan zafi, shi ma yayi kazar kazar yadda zai samu shi ma ya dora akai. Tunda ba zai ɗauke musu nauyin su gabaki ɗaya ba, mai ɗauke nauyi gabaki ɗaya Allah ne. Ina fatan bace wannan. Yawa, saboda haka ma inda kuma yan fado ma inda Allah ba.
Ba to.